Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dandazon al'umma unguwanni da dama sun kai ziyara fadar sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero.
Shigo nan, matso nan.
Allah ya yi wa Libidin Gombe Alhaji Muhammad Gidado rasuwa bayan shafe shekaru 72 a doron ƙasa. Ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023 Peter Obi ya ce yana goyon bayan masu shirin fita zanga-zanga a ranar 1 ga watan Agusta domin adawa da tsadar rayuwa. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da naɗin sabbin shugabannin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Dandazon al'umma unguwanni da dama sun kai ziyara fadar sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero a jihar. Mazaunan anguwan Soron Ɗinki da Gwangwazo da Kankarofi da kuma Kabara sun kai ziyara a fadar Aminu Ado Bayero. Wannan na kunshe ne a cikin wani faifan bidiyo da masarautar Kano ta wallafa na Aminu Ado Bayero a shafinta na X a ranar 28 ga watan Yuli na 2024. A faifan bidiyon an ga yadda wakilan anguwannin ke shiga fadar sarkin Aminu sahu-sahu domin camfan ban girma. Masu ziyara sun shiga fadar ne domin nuna goyon bayan su ga mubaya'a da kuma zuba ruwan addu'o'i ga basaraken. An yi ta shiga ta bakin ɗaki-ɗaki kuma a lokuta daban-daban domin gabatar da dalilan zuwan fadar saboda bin tsarin masarauta.
Shigo nan, matso nan. Matso nan. A yi ƙasa.
Ran sarki daɗe. Allah ya taimaki sarki, mutanen Kabara ne. Allah ya taimaki sarki. Mutanen Kabara ne ƙarƙashin jagorancin wakilin ajiya suka zo su yi martaba sarki gaisuwa da jaddada goyon bayan su da mubaya'arsu a wannan tafiya da ake. Allah ya taimaki sarki. Ran sarki.
Gaishe ka Profesa, gaishe ka Alhaji, gaishe ka Malami, a gaishe, a gaishe ka Jama, a gaishe. Yara kin da kyau alheri. Ku shigo ga baki ɗaya.
Ran sarki daɗe. Allah ya taimaki sarki. Mutanen Soron Ɗinki ne ƙarƙashin jagorancin Profesa Mahmud suka zo su yi martaba sarki gaisuwa da jaddada goyon bayansu da mubaya'arsu da mai martaba sarki. Allah ya taimaki sarki. Ran sarki.
Madalla ya ji sarki.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya jaddada zamaninsa.
Amin.
Mu mutanen Soron Ɗinki ne muka zo mu jaddada mu baya an magare ka, mu kuma taya addu'a Allah subhanahu wata'ala ya jaddada mana mulkin mu, ya maida mu gidan dabo. Dukkan wani wanda yake da nufin ya kassara abin da muke kai, Allah ka kassara shi. Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara sarki lafiya. Mun zo daga Soron Ɗinki mai jaddada wannan. Madalla, Allah ya ƙara sarki lafiya.
Allah ya albarka a ƙasansa, Allah ya riko da damansa, Allah ya riko da hagunsa, Allah ka rufa asiri, dukkan abin ki Allah ya kare, dukkan abin tsoro Allah ya tsare, dukkan abin tsoro Allah ya tsare. Allahumma baddil makanal hawfi amna, wa makanal faqri gina, wa makanal zilli izza, bi jahi suratul amni. Allahumma baddil makanal hawfi amna, wa makanal faqri gina, wa makanal zilli izza, bi jahi suratul amni. Li'ilafi biyu. ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Da kyau alheri. Gyara ki mutu da kyau alheri mai nasara. Gaishe ka kai gaba, gaishe ka lubu. A gaishe ka lubu, gaishe ka Alhaji Nasiru, gaishe ka Madakin Lubu, gaishe ka yara, gaishe ka a gaishe. Gaishe ka Malam Yahaya. Gyara ki mutu da kyau alheri. Ku shigo ga baki ɗaya. Gyara ki mutu da kyau alheri mai nasara.
Gyara da kyau alheri salamu.
Wannan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da taɓaɓa kan masarautar Kano tsakanin Muhammad Sanusi na biyu da Aminu Ado Bayero. Rigimar ya fara ne tun bayan sige Aminu Ado da kuma dawo da Muhammad Sanusi na biyu kan kujerar sarautar jihar. Hakan ya biyo bayan rushe masarautu da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi, wadda tsohuwar gwamnatin Ganduje ya kirkiro a lokacin mulkinsa. Allah ya yi wa Libidin Gombe Alhaji Muhammad Gidado rasuwa bayan shafe shekara 72 a doron ƙasa. An yi babban rashi a masarautar Gombe bayan Alhaji Gidado ya rasu a daren Asabar sakamakon fama da ya yi da 'yan gajeriyar rashin lafiya. Rasuwar Libidin rashi ne ba ga masarautar Kano kaɗai ba ko iyalansa ba, rashi ne ga jihar Gombe baki ɗaya. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun fadar gwamnatin Gombe Ismail Uba ya fitar, ya ce Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya ya mika saƙon ta'aziyya ga masarautar. Gwamnan ya bayyana marigayin a matsayin jigo da ake buƙatar shawararsa a daidai wannan lokaci. Sanarwar ta ce marigayin mutum ne mai hikima wadda shawarwarinsa da jagororinsa suka kasance masu matuƙar amfani, wadda ya jajirce wajen kiyaye al'adun masarautun Gombe. Tuni da an yi jana'izar marigayin a Gombe a ƙofar fada mai martaba Sarkin Gombe. Ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party a zaɓen 2023, Peter Obi, ya ce yana goyon bayan masu shirin fita zanga-zanga a ranar 1 ga watan Agusta domin adawa da tsadar rayuwa. Obi, wadda tsohon gwamnan jihar Anambra ne, ya ce kundin tsarin mulki ya baiwa 'yan ƙasa damar yin zanga-zanga, sai dai ya yi gargaɗin kan tayar da hankali, inda ya ce ya kamata a yi zanga-zanga yadda doka ta tanada. Ya ce yunwa da rashin madogara na cikin abubuwa da suka sa matasa ke shirin fita zanga-zanga, inda ya yi kira ga hukumomin Najeriya da su fito domin tattaunawa da matasa domin a ji daga gare su. Abubuwa sun yi matuƙar wahala a ƙasar nan, ya kamata mu saurari korafe-korafen 'yan Najeriya, in ji Obi. Ya yi kira ga jami'an tsaro da su baiwa masu zanga-zanga kariya, sannan kada a wuce gona da iri. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da naɗin sabbin shugabannin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars. Pillars, wadda ake kira da Sai Masu Gida, bata da shugabanni tun bayan da aka kori Babangida Little daga jagoranci. A wata sanarwa da aka fitar daga ofishin kwamishinan matasa da wasanni Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, ta sanar da mutum 14 da za su jagoranci ragamar Pillars. Ali na Yara Mai Samba shine sabon shugaba a matakin riƙon kwarya na shekara ɗaya, tare da Abubakar Isa Ɗandago a matakin jami'in yaɗa labaran ƙungiyar. Kano Pillars, wadda ta kare a maki na 11 a gasar Premier ta Najeriya da ta wuce, na fatan taka rawan gani a kakar bana ta 2024 zuwa 2025. Sabbin shugabannin za su yi aiki tare da ma'aikatar matasa da wasanni ta jihar da sauran masu ruwa da tsaki domin kai Pillars gaba. Za a fara gasar Premier League ta Najeriya daga ranar 31 ga watan Agusta, inda aka tanadi naira miliyan 200 ga duk wadda ta lashe kofin bana. A gefe guda, gwamnan ya kuma naɗa kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Najeriya, wato Super Eagles, Ahmed Musa, a matsayin jakada kadan wasanni na jihar. Jerin shugabannin Kano Pillars sun haɗa da Aliyu na Yara Mai Samba a matsayin shugaba, Salisu Muhammad Kosawa a matsayin memba, Abubakar Isa Ɗandago jami'in yaɗa labarai, Ismail Abba mataimakin jami'in yaɗa labarai, Yusuf Ɗanladi Antikole memba, Muhammad Usman a matsayin memba, Ahmed Misbahu memba, Umar Umar Ɗankura a matsayin memba, Rabiu Abdullahi shi ma memba, Nasiru Muhammad memba, Muhammad Danjuma Gwarzo shi ma memba, Mustapha Usman Darma shi ma memba, Muhammad Ibrahim Hassan West shi ma memba, Injiniya Usman K na Isa shi ma memba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.